Ga mu gaskiya.
Waye?
Faɗi mana.
Kakka farɗe mai ciki, kakka farɗe mai ciki.
Bullet ya aiko ni.
Bullet.
Kuma ₦1,000 bani.
Saboda dubun zaka soke zalbe?
Kashe shi.
Akan ka kashe zalbe?
Eh.
Sake shi. Sake shi. Sake shi gaba ɗaya. Tashi. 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 Bannan. Ware.
Ware mana.
Ba dai Bullet ne ya aiko shi ba.
Haka ya ce.
To baka zuwa jungle ɗina na dare. Bullet yana zuwa. Ka bari kawai. Zan bugar da shi. Kawai in na bugar da shi, ka zo ka mai abin da ake wa raƙumi ranar jajiberi. Ka soke shi.
Ai tun da turowa ya ni ma turo masa dimbadis zan yi.
Kakka tura mai dimbadis, ba shi da kai. Kashe shi zai a banza ya jama. Wannan yaron takalman nan ma ba za a bashi ba. Ka gane ko? To amma fa yaron nan tunda aka iya bashi ₦1,000 ya zo ya kashe ka. Duk ranar da aka ƙara masa 500, to bar dai zai ce zai soki. Billahi lazi ba zan ƙyale shi ba, na san yadda zan da shi.
Barde, ya kamata ka san annabi ya fa.
Sallallahu alaihi wasallam, annabi ya fa kuma ni ko na san haka.
Irin tata rashin mutuncin da kake da abubuwan da kake yi, ya kamata ka nutsu ka san me kake yi. Dukkanin abubuwan da kake yi bai dace ba.
Ina zalbi. Ka rabu da mutum, mutum sai Allah. Kan ka gaya min wannan magana, Alhaji Ƙarami ya gaya min. Kan ka gaya min wannan magana, Alhaji Sani Rillob ya gaya min. Kan ka gaya min wannan magana, Salisu Ofisa ya gaya min. Kan ka gaya min wannan magana, Ai Sami ya gaya min. Kana jina da kyau?
Ina jin ka.
To ba dai mutum ba sai dai Allah. Duran da babu komai a cikinsa. Shi ne in an buga shi yake yin ƙara, duran da aka zuba ma kayan an buga shi sai dai ya durƙus. Sai dai ka ji tin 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 tin, amma ba za ka ji kalan kalan ba wallahi. Kuma ƙarfe ɗaya baya amo. Duk wanda ka ga ya kama suka ta, to harka ta ya shiga. Kuma ka sani zalbe, na rantse ma da zatin Allah, ƙaramin tsuntsu shine yake tsoron dukan ruwa. Wallahi babban tsuntsu a kwana ana yi. Ba dai mutum ba, Allah sai dai Allah barde. Ni da mai sha ɗauri. Ni barin ruwa na fi ƙarfin tsinta ɗan babbar baka buɗe ƙudan buzagaga. Kawai ka bari.
Gida lafiya ƙalau.
Ya kwana biyu kin ji ni shiru.
To ya zan yi da ni har na ma yi fushi.
Haba, fushin me?
Ba dole in yi fushi ba. Ka tafi gaba ɗaya shiru.
Bayan abin da nake ina can ina yin sa kuma ina tunanin ki kin raba mu hankali biyu.
Daɗin baki dai irin naku na maza kake so ka yi min.
Haba Ramatu, me daɗin baki kuma bayan kin san da gaske ina son ki?
Haka ne. To tunda haka ne, yanzu ka bani haƙuri.
Ki ya haƙuri. Dariya na baki. To ai da abin da kika ce miki ai zan miki saboda kin san ina son ki, kina so na.
Gaskiya na yadda kana so na, ni ma kuma ina son ka.
Na sani.
Kai shaida ne. To amma
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kai, ba na wona ka akan kada ka ƙara ɗauko ƙafafuwanka ka tako zuwa ƙofar gidan su Ramatu da zimmar soyayya ba?
Lala dakata bari da Allah. Kaga ni fa ba tsoron ka nake ji ba fa. Kuma kai da gani na ka san ni ba mutum da zan bugu ba ne a gurin ka wallahi.
Kai ka san ko ba a gwada ba linzami ya fi ƙarfin bakin kaza.
Haka ce kenan ko?
Gaskiya ne. Ramatu, Rahama, ban yi miki warning akan wannan gayan ba? Ban gaya miki cewa wannan gayan kai ya ƙara zuwa inda yake ba? Eh? To idan kana son ka zauna da ranka da lafiyarka a jikin gangan jikinka, ka daina zuwa ƙofar gidan nan.
Aikin banza, mahaukaci ne fa, ba shi da hankali.
Ramatu, ni duk abin da zaki ce mun so ne, ba zan ga laifinki ba. Ko ki zage ni, ko ki dake ni, ko ki ci mutunci na, duk na san is part of love. So ba zan ga laifinki ba ni. Ba abin da ya dama.
Kisa na ce ai baka da hankali.
Ban da hankali. Kai! Ina za ka? Gidan ubanka ne nan da kake ƙoƙarin tura kanka?
Gani ne ai wai tunda ka kasa ni wajen Ramatu, sai na gara in shiga cikin in tada bala'i a bani kanwata Habiba.
Kai daidai. Ban taɓa sanin cewa akwai marasa mutunci iri na ba sai yau. Je ka, in ma an hana ka ka banka ɗakunan gidan wuta.
Gidan namu.
To ya ke gani? Ke tunda Allah ya bani ke ba sai ki kwantar da hankalinki ba. Eh? Ni Ramatu, ni matsala ta da ke Ramatu, ga ki kamar wayayya. Ga ki kamar mai hankali. Amma wani lokaci in kika yi wani abu yadda kika san baƙuwar balama, ba kamun kai ba komai. Fi sabilillahi. Ban ji daɗin abin da kika yi min ba, ina gaya miki wannan magana daga ƙashin zuciyata. Daga tsakiyar raina nake gaya miki wannan magana. Ban ji daɗi ba. Kawai bayan da na iya ne saboda yanayi ne ya zo da haka da kuma ƙauna. Amma in ba haka ba ya za a yi haka ya faru? Haba Ramatu.
Ƙaunar waƙa, ƙaunar waƙa, ƙaunar waƙa, ƙaunar waƙa, ƙaunar waƙa. Eh, eh.
Da ƙarfi za ka doka masa.
Wayo, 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 dan Allah ku yi haƙuri.
Ƙwaurin, ƙwaurin.
Wayo!
Kafar da take zuwa ƙofar gidan nan. Ƙara masa. Da ƙarfi za ka dinga ɗagawa. Baba, baba ƙugun.
Kamar ba musulmai ba?
Ƙugunsa baba.
Wayo, wayo.
Ƙwaurinsa na ce ku bi.
Ke, mara mutunci.
Ka ƙara dawowa.
Ka kuma dawowa nan ƙofar gidan. Wallahi kaɗan ma ne maka. Wallahi tallahi kaɗan ne maka. Sai na ragargaza ma jikinka. Sa ma ka yi. Wallahi.
Ai baba, ina ga wannan sun haɗa iri da dangin mayu. In ba dangin mayu ba, ana korar ka kana nanewa wannan.
To idan ma mayan ne, kurwa ta da ɗaci, tum tum tum, kuriya ta da ɗaci, laƙar ja kulle ilafi, ayatul kursiyu.
Baba ya haƙuri, ya haƙuri baba.
Dan banza, mara mutunci, tsinanne. Ai so ne, so ne, so ne in farfasa mai kawunansa, wallahi.
Baba ya haƙuri,
Waje, action.
اللهم اغفره وارحمه وعافه واعف عنه.
Amin, malam.
رب العزة عما يصفون.
Amin.
وسلام على المرسلين.
Amin, malam.
الحمد لله رب العالمين.
Fatiha. Alhamdulillah.
Allah ya ji ƙan Alhaji Atiku.
Amin. Amin.
Allah ya gafarta masa.
Amin.
Abin da nake roƙon ku jami'an tsaro, ku binciko mana wanda suka aikata wannan mummunan abin wanda bai taɓa faruwa ba a wannan yankin nawa.
In Allah ya yarda mai gari, na yi ma alkawari za mu iya bakin ƙoƙarinmu domin tsananta bincike domin gano waɗanda suka aikata wannan mummunar ta'asa. Saboda iya tsawon zaman na na aiki a wannan garin ban taɓa ganin haka ta kasance ba. Kuma in Allah ya yarda daga zaran mun bar nan gurin bincikenmu zai fara. Insha Allahu kuma za a cimma nasara.
Allah ya tabbatar.
Na yi ma alkawari mai gari.
Allah ya taimaka.
Oga, gaskiya ba zan ɓoye maka ba. Oga, fashi akwai daɗi. Wallahi, wallahi, oga, fashi akwai daɗi.
Domin tun da nake a rayuwata oga ban taɓa tunanin riƙe naira 300,000 ba sai ga ta a hannuna a dare ɗaya. Kai, na ji daɗi.
ID na nake inda ka san wani gwamna.
Allah mutum
na riƙe kuɗi, Alhaji.
Amma oga, akwai wata matsala fa. Ya kamata gaskiya oga, ya kamata mu daina yawo da bindiga saboda gamo da kwalawa fa.
Ashe kuna tsoron kwalawa?
Eh, oga, a san mutumin kauye da tsoron kwalawa fa.
To, ina mai tabbatar muku da cewa gobe za mu bi hanyar kasuwa ta sati, kuma ina so ku kasance cikin shiri.
Allah ya taimaki oga.
Gaskiya ne. Ya yi kyau oga.
Daɗi daɗi.
Hanyar kasuwar sati ko?
Hanyar kasuwar sati.
Ai tuba sai munafiki.
Da fata dai kuna shiri.
Gaskiya ne wannan. A shirye muke.
Ai ko da yaushe a shirye muke, ko yanzu ka ce a haura gidan Alhaji Hajiya.
Na ji daɗi saboda
baba.
Na ji daɗi saboda kuɗin ki hannu. Kawai ku shirya gobe.
Salamu alaikum.
Inna lillahi wa inna ilaihi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malam Jazuli. Bismillah. Bismillah. Bismillah, kaka da.
Ranka daɗe, lafiya?
Lafiya ƙalau. Lafiya ce ta kawo haka. Malam Jazuli, ɗanka muke nema mai suna Barde.
To, Barde.
Eh, akwai kisan kai da aka yi
Na mutum ko da dabba?
Akwai a gurin da yake sai da kayan maye. Bayan haka muna zarginsa da kuma tuhumarsa kuma da hannu dumu-dumu a kan kisan da aka yi wa Alhaji Atiku, kisan gilla a gidansa. Bayan haka kuma muna tuhumarsa da sai da kaya, da saya da sayar da kayan maye kuma da siyowa.
To ranka daɗe. Dan banzan yana nan, yana nan dan banza. Yana nan.
A ina?
Yana nan dan banza. Ɗazun nan ya shigo nan.
To.
Da wani lodin wani abu. Yana nan.
Mu je ka nuna mana.
Ofisa, na gaya ma fa wannan ba gashi nan shine mai kuɗin. Kuɗinsa ne. Kuɗinsa ne wallahi.
Allah bai, wallahi sheri yake.
Kuɗinsa ne?
Kuɗinsa ne.
Mu tafi da su gaba ɗaya.
Allah bai, lafiya.
Za ka yi bayani.
Ba fa ni na kashe shi ba wallahi. Wallahi ba ni na kashe shi.
Mu je da Allah.
Sheri yake.
Waɗannan su ne muka kama wanda suke aikata wannan mummunan laifin. Su ne muke zargi da haka. Wannan shi ne shugabansu, wato Tufa.
Tupac, yallaɓai.
Shi ne shugaban 'yan fashi. Wannan kuma shi ne Mamma. Sai Bala. Wannan kuma shi ne Audu. Wannan kuma gashi shi ne Bullet wanda ya aikata kisan kai a nan majalisar da suke zama suke aikata shaye-shayensu. Wannan kuma gashi na ƙarshen nan shi ne Barde, a majalisar da ike sai da wiwi da ƙwaya da sauran miyagun ƙwayoyi, a nan ne aka aikata wannan kisan kai.
Saboda haka gaba ɗaya za mu tattara su, mai girma mai gari, za mu tura su kotu domin su girbi abin da suka shuka. Yallaɓai, ka ji bayanin.
Alhamdulillah. Mun ji daɗin wannan aiki naku. Saboda haka ku miƙa su kotu. Kowa ya je ya girbi abin da ya aikata.
Ƙwarai kuwa.
Baba, kana kallo za a tafi da ni, don Allah ka taimaka min.
Kofur.
Batan ubanka.
Kama mutum biyu.
Ka tafi gidan ubanka, ni ma zan zauna gidan ubana ko kwashe mutum biyu. Yalla bai, kar a rangwanta musu. Kar a rangwanta musu. Eh. Ba hada ba ni wai.
Ta shiga kake.
Yalla bai. Alƙur'an kar a rangwanta musu. Allah ya kwashe muku albarka fa kaɗaɗɗu. Eh. Matsiyata ku zo kula da.
Dai ke sabo zuwa ce ba? Sabo zuwa ce an kawo ke wannan garin? To ina mai tabbatar miki da ke da yan gidan ma gabaki ɗaya sai na sa an tattara ku gaba ɗaya kuma garin nan.
To ba sai ka sa a kore mun ba?
Ba wai ƙananan ƙananan aiki ba.
Da ya ku rantse da Alƙur'ani.
Wallahi mun amince ranka ne.
A gidan uwarwa a yi duniya da lahira domin sa ku ce wai salati 10 ga annabi domin sa aka yi duniya da lahira, ku ce masu kuma salati 10 10 10, dubu dubu za ku yi.
Duk yanda zan yi sai na san yanda zan yi na aika da shi lahira. So fa nake in samu in yi warkajani da ni da Abida da Sadiq a cikin gidan nan.
Wa zubun sai na ga dan kwikwiyo ya fito.
Ta yaya za a yi a ce tinkiya ta haifi ɗan kwikwiyo ko akuya ta haifi ɗan kwikwiyo? Wannan ma ai wasa da hankali ne.
Ina so a sake rabon gadon sa.
Kamar yadda uwarsa da ubansa suka tafi lahira, haka shi ma za a san yadda za a yi a tura shi shi ma ya tafi can.
Ku riƙa fitsari a tsaye a tarbiyyance, ba za ku tsuguna ku yi fitsari ba, sai dai ku tashi ku fito da tsareci waje kuna fitsari.
Ina Bala, ya aka yi akuyarka ta haifi ɗan kwikwiyo?
Al'ajabi ne daga Allah.
Sai ya zuba mata abinci ta ci ta mutu, kuma ya zuba a ruwa, ya kuma zuba abincin suka ci suka mutu.
Wannan rainin hankali da yawa yake ni kayo kanka haka, to kayo kanka, na tabbatar da kayo kanka, ni ma zan yi maka, za kuma ka gane kuranka.
Ko ka san al'ada nake yau?
Al'ada kuma?
Menene? Wayyo Allah na, babana ya cuce ni, wayyo Allah na, menene? Me ke faruwa? Wayyo